ألا إن أولياء الله لا خوف عليهم ولا هم يحزنون. الذين آمنوا وكانوا يتقون.
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. قال شيخ الإسلام رحمه الله: فقد أخبر سيد الأنبياء صلى الله عليه وآله وسلم فيما يروي عن ربه تبارك وتعالى أنه قال: يا عبادي إني حرمت الظلم على نفسي وجعلته بينكم محرما فلا تظالموا. يا عبادي إنكم تخطئون بالليل والنهار وأنا أغفر الذنوب جميعا ولا أبالي، فاستغفروني أغفر لكم.
Na nawa ne darasi? 69 ne kamar.
يا عبادي كلكم جائع إلا من أطعمته فاستطعموني أطعمكم.
الله تعالى نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Bayan haka ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake saduwa a wannan masallaci mai tarin albarka, masallacin Uthman ibn Affan a nan gadon kaya cikin garin Kano, a wannan yammaci na Litinin daren Talata, yau 6 ga watan Rabi'u Thani, hijiran manzo sallallahu alaihi wa sallam 1436, wanda kuma yake daidai da 26 ga watan 1 miladiya ta 2015, a wannan majalisi na mako-mako na karatun littafin nan mai suna Al-Furqan baina auliya'ir Rahman wa auliya'ish Shaitan, wallafar bujimin malamin nan Taqiyuddin Abul Abbas Ahmad ibn Abdul Halim ibn Abdul Salam ibn Taymiyyah al-Harrani ad-Dimashqi rahimahullahu ta'ala. Kuma wannan shine darasinmu na 69, haka ne? Yawa. Na 70. To kafin mu shiga karatu, akwai tambaya da wani ya rubuto, yake tambayar cewa yana son a yi masa bayani game da faɗin Suyuɗi a cikin alfiyarsa, inda yake cewa: wal hukmu bis sihhati wad da'fi ala zahirihi lil qat'i illa ma hawa kitabu Muslimin aw al Ju'fi siwa. Yace yana son a yi masa sharhi akan wannan. Yake cewa na ce Ibn Taymiyya ya yi magana a kai kan cewa duk abin da malamai suka ja da Imam Bukhari a kai, to ya ka da su. To ya ce, to shin Malam Ibn Taymiyya yana da littafi da yake magana akan hadisi kawai, kuma ya sunansa? Sannan tambayarsa ta gaba ya ce, sannan don Allah ina so in samu Alfiyatu Suyuɗi a rubuce, ko a ina zan same ta, kuma ya kamata in dinga yi wajen haddace ta, duk da cewa ni ba ɗalibin ilimi ba ne, ni ba ɗalibin hadisi ba ne. To wannan ita ce dai tambayar. A Suyuɗi a cikin alfiyarsa ya waƙe maganar da Ibn Salah ya ambata a cikin littafinsa Ulumul Hadith ko Muqaddima fi Ulumul Hadith, ya ce: wal hukma bis sihhati wad da'fi ala zahirihi lal qat'i. Wato ana magana akan hadisi aka ce hadha hadithun sahih, Ko hadha hadithun da'if. Suka ce ana magana ne akan zahirin isnadin, ba wai ana magana ne akan fi nafsil amri ba, cewa yanke tabbas ba za a samu raunin ba ko tabbas ba zai iya inganta ba. Wato suna iya cewa hadisi isnadinsa sahihi ne, daga baya kuma leƙe-leƙe da bincike ya sa a gano ba sahihin ba ne. Ko su ce hadisi isnadinsa za'ifi ne, amma bincike daga baya wani ya zo ya gano cewa hadisin ya inganta ta wasu hanyoyi. Shi yasa suka ce lal qat'i, ba wai ana nufin yanke ba, illa ma hawa kitabu muslimin, sai dai abin da littafin, illa ma hawa kitabu muslimin aw al-ju'fi, sai dai abin da ya zo a cikin littafin Sahih Muslim ko Sahih Bukhari. Abin da Bukhari da Muslim suka ruwaito, wannan yanke tabbas babu kokonto hadisai ne tabbatattu. Siwa man taqadu, banda hadisan da aka samu a cikin Bukhari da Muslim wasu malamai sun ja da su. To shine nan yake cewa na ce Ibn Taymiyya ya ce dukkan hadisin da aka ja da Bukhari, Bukhari ya kada waɗanda suka ja da shi. Wataƙila bai ji sosai ba. Abinda Ibn Taymiyya yake faɗa cewa duk waɗanda suka ja da Buhari akan wasu hadisai, to galibi sautari ya fi su gaskiya, ya fi su rinjaye. Kaga wannan baya hana a samu ɗaya, biyu, uku da za su fi shi rinjaye a kai, saboda babu wani littafi da ya cika daga farkonsa har ƙarshensa babu kuskure, babu tuntuɓe, sai Alƙur'ani. Shine la ya'tihi al-batil min bayni yadayhi wala min khalfihi walau kana min 'indi ghayri Allahi lawajadu fihi ikhtilafan kathira. Amma dukkan wani littafi za a iya samun wani abu na kuskure a ciki, ko ya yake, ba zai yiwu ba. Kamar yadda al-Imamu Shafi yake cewa aballahu an yutimma kitaban ba'da kitabihi, Allah bai yadda ya cike wani littafi cip cip, ya cika cip cip babu tangarɗa ko ya take in banda littafinsa. Ibn Rajab a cikin littafinsa Qawaid al-Abin al-Qawaid fil Fiqh yake cewa aballahu an yutimma kitaban ba'da kitabihi wal munsifu man iktafara qalila khata'i al-mar'i fi kathiri sawabihi. Wato Allah ta'ala bai amince da wani littafi ya zama ya cika ba cif cif bayan littafinsa, sai dai mutum mai adalci shine wanda zai yafe ɗan kuskuren mutum ƙanƙani a cikin rububi na daidainsa. Wato abin da ya yi daidai yana da yawa, sai ya ɗan yi kuskure kaɗan, to mai adalci sai ya kau da kai daga kawai wannan, ba zai riƙa bin diddiginsa yana ci masa duk duniya akan wani abin da yake ganin kuskure ne ƙwaya ɗaya ko biyu ba. To shine na ya ce wa Ibn Salahi rajjaha qat'an bihi wa kam imamin janaha wa Nawawi rajjaha fi at-taqribi dhannan bihi wal qat'u dhu taswibi. Ibn Taymiyya bai yi wani littafi a wancan magana ta Ibn Taymiyya ba a manta ba, mun karanta ta ne a cikin littafinsa Qa'idatun Jalila fi Tawassul wal Wasila. Ibn Taymiyya bai ware wani littafi sunan shi littafin bayani ko sharhin hadisai ba, bai yi littafi da niyyar sharhin wani littafi na hadisi ba, ko a ce sharhin Bukhari ko sharhin Muslim ko Tirmizi ko Ibn Majah. Amma yakan yi sharhin wasu hadisai ɗaiɗaiku idan wata mas'ala ta gindayo, akan samu ya yi risala na sharhin wani hadisi, kamar yadda a wancan satin mun yi maganar cewa hadisu Sayyid al-Istighfar Ibn Taymiyyah ya yi sharhin sa. Wani hadisin da muka ji yanzu karatun sa, hadisin Abu Dharr, Ibn Taymiyyah na da sharhin sa a cikin Majmu'ul Fatawa da ya bi shi gaba gaba ya yi sharhin sa. Saboda haka yakan yi sharhin hadisai idan wata mas'ala ta gicciyo ko ta bijiro, amma bai ware wani littafi takanas dan kawai ya yi sharhin hadisai ba, kamar yadda bai ware wani abin nan, bai ware wani littafi na musamman ba na tafsiri, duk da cewa a ƙarshen rayuwarsa ya yi fatan ina ma a ce tun farkon rayuwarsa ya bayar da lokacinsa kacokam akan harkar Alƙur'ani da tafsirinsa. Saboda haka babu wani littafi na musamman akan wannan, amma maganganunsa suna nan a warwatse A cikin littafansa daban-daban. Ina za ka samu littafin Alfiyar Suyuɗi? Kuma ai kasuwa za ka tafi. Kuma ya za ka yi ka haddace wannan? Sai ka samu malamin da zai koyar da kai tukunna, shi zai ɗora ka akan hanya. Malam yake cewa wa fil hadith as-sahihi an Abi Zar, ya tabbata cikin hadisi sahihi daga Abu Zar radiyallahu anhu, an annabi sallallahu alaihi wa sallam, daga annabi sallallahu alaihi wa sallam, fi ma yarwihi an rabbih tabaraka wa ta'ala, cikin abin da yake ruwaitowa, wato annabi yake ruwaito shi daga ubangijinsa tabaraka wa ta'ala. Mun ce wannan hadisi, hadisin Abu Zar, Imamu Muslim shi ya fitar da shi a cikin littafinsa Sahih Muslim. Ya fitar da shi ta hanyar Sa'id ibn Abdulaziz at-Tanukhi daga Rabi'a ibn Zaid, shi kuma daga Abi Idris al-Khawlani, shi kuma daga Abi Dharr. Wannan isnadi ne na mutanen Sham, isnadi ne na mutanen Sham. Imam Ahmad yana cewa wannan shine ashrafu ahadith ahli Sham, mafi ɗaukaka da daraja cikin hadisan da mutanen Sham suka rawaito. Hadisin At-Tirmidhi, Ibn Majah, Imam Ahmad sun fitar da shi ta hanyar Shahr ibn Haushab daga Abdurrahman ibn Ghanm daga Abi Dharr. Sannan akwai shi a cikin Musnad Tabarani daga hadisin Abi Musa al-Ash'ari, amma bai inganta ba. Wani hadisi ne wanda yake babba, kuma malamai sun yi sharhinsa. Kamar da muka sani, Ibn Rajab a cikin littafinsa Jami'ul Ulum wal Hikam, sharhin hadisai 50 da Imam Nawawi ya tara wasu daga ciki, sannan Ibn Rajab ya ƙara shi suka zama 50, ya yi sharhin wannan hadisi. Baya gare shi, Ibn Taymiyya shi kansa yana da sharhin wannan hadisi kamar yadda muka faɗa. Hadisi ne babba, yana da sharhin sa, akwai shi a cikin Al-Fatawa Al-Kubra, akwai shi a cikin Majmu' Al-Fatawa. Yace wa fil hadith as-sahih an Abi Dharr an an-nabiy sallallahu alaihi wa sallam fi ma yarwihi an rabbih tabaraka wa ta'ala. Mun yi bayanin abin da ake nufi da hadisul qudsi, hadisin da annabi sallallahu alaihi wa sallama yake ruwayarsa daga Allah ta'ala, wato zai ce Allah ta'ala ya ce. Mun faɗi bambance-bambancen da ke tsakanin al-hadisul qudsi da kuma alqur'ani. Yace annahu qala, Allah ta'ala ya ce, ya ibadi inni haramtu adh-dhulma ala nafsi waja'altuhu bainakum muharraman fala tadhalamu. Ya ku bayina, lalle ni na haramta wa kaina zalunci, kuma na sanya shi abin haramtawa ne tsakaninku, don haka kakku zalunci kanku. Allah ta'ala ya haramta wa kansa zalunci, ya haramta wa kansa zalunci kamar yadda ya wajabta wa kansa rahama, ya wajabta wa kansa taimakon muminai, ya wajabta wa kansa bawa muminai tsira. Kataba rabbukum ala nafsihi rahma wa kana haqqan alaina nunjil mu'minin, kana haqqan alaina nasrul mu'minin. Ubangiji ta'ala ya wajabta wa kansa wannan ba tare da wani ya wajabta masa ba. Ya haramta wa kansa zalunci ba tare da wani ne ya haramta masa ba. To wani irin zalunci ne Allah ta'ala ya haramta wa kansa? Menene zaluncin da Allah ya haramta wa kansa? Allah ta'ala ya haramta wa kansa zalunci ta hanyar ya rage ma mai kyautatawa ladan aikinsa, ko kuma ya ƙara masa wani abu a cikin zunubinsa abin da bai aikata ba. Wato wannan shine abin da Allah ta'ala ya tsarkake kansa daga gare shi. Ba za ka kyautata aikinka ba kuma ka je Allah ta'ala ya azabta ka bayan ka yi aiki mai kyau, ko kuma ya rage maka wani abu da ka cancanta, ko ya yi maka alkawarinsa na lada. Allah ta'ala ce man amila salihan fali nafsihi wa man asa'a fa alaiha. Wanda duk ya yi aiki na ƙwarai to ya yi dan kansa, ma'ana zai ga sakamakon, zai ga kyakkyawan sakamako. Lillazina ahsanul husna wa ziyada. Ubangiji ta'ala ya maka wannan alkawarin cewa in kai mai kyau zai maka mai kyau. Wa man ya'mal mithqala dharratin khairan Yara wa man ya'mal mithqala dharratin sharran yara. Wanda duk yayi kyakkyawan aiki na alkhairi daidai da ƙwayar komayya, Allah ce zai ga sakamakonsa. Wanda yayi na sharri daidai da ƙwayar komayya, zai ga sakamakon aikinsa na sharri. Man ya'mal su'an yujza bihi. Wanda duk yayi mummunan aiki, to fa za a sakanka masa kan wannan aiki. To saboda haka Ubangiji ta'ala ba zai zalunci almuhsin fa yanqusu min hasanatihi ba. Haka kawai kayi ayyukan lada, ka je Allah ta'ala ya kwashi a makaruntu, Allah ba zai maka wannan ba. Ko kuma mutum bai yi aikin laifi ba, kawai a ce Allah kawai ce ya yi laifi, kawai a kakaba masa laifi bai yi ba. Kamar yadda muka san a rayuwa ta ɗan adam, wani abu ne mai sauƙi, yanzu na kakaba maka laifin da baka yi ba. To Allah baya wannan. Wa man ya'mal min as-salihati wa huwa mu'min fala yakhafu zulman wala hadma. Wa man ya'mal min as-salihati wa huwa mu'min, wanda duk yayi aikin ƙwarai, yayi kyawawan ayyuka na ƙwarai, yana mai imani, to kada ya ji tsoron zulman za a zalunce shi, wala hadman ko za a tauye masa. Kada ya ji tsoron za a zalunce shi, a ƙara a ɗora masa wani laifin da bai yi ba, ko a kama shi da laifin da wani ya yi haka kawai ba dalili. Kada ya ji tsoron wannan. Haka nan kada ya ji tsoron za a tauye masa ayyukansa na lada. Shine wala yakhafu zulman, shine an yu'aqaba bi sayyi'ati ghairihi, wala hadman ko a tauye shi, wa huwa an yunqasa min hasanatihi. Kada ya ji tsoron wannan. Saboda haka Ubangiji ta'ala baya zalunci, ya kore kansa zalunci, ya tsarkake kansa daga zalunci. Inna Allaha la yuzlimu an-nasa shay'a, inna Allaha la yuzlimu mithqala dharra. Allah baya zaluntar mutane kowane irin abu ne. Hakan Allah baya zaluntar mutane daidai da ƙwayar komayya. Wa ma rabbuka bi dhallamin lil abid, wa ma Allahu yuridu zulman lil ibad, wa ma Allahu yuridu zulman lil alamin. Ubangiji ta'ala baya zaluntar bayansa, baya zaluntar talikai, baya zaluntar halittunsa, ba ma ya nufin zalunci. Yani nafa an nafsi iradatal zulm, ba ma zaluncin ba, ya niyyar ma yin zaluncin Ubangiji ya kore wa kansa. Saboda haka Ubangiji ba zalimi ba ne, baya zaluntar kowa. Saboda haka wannan shine abin da ake nufi da zalunci. Don haka kaga az-zulmu wani abu ne da bai fi ƙarfin Allah ya yi shi ba, amma ya tsarkake kanshi daga wannan, saboda sifa ce ta nakasa, sifa ce ta aibi. Ubangiji kuma lahul mathalul a'la, lillahi al-mathalul a'la. Duk wata sifa mafi ɗaukaka to Allah ya fi cancantar ta sama da kowa. Ba kamar yadda wasu suke cewa az-zulmu laysa maqduran alaihi, cewa Allah ba zai iya yin zalunci ba ne, kama annahu laysa maqduran ala an yakhluqa al-mithla lahu, kamar yadda ba zai iya halittar wani kamar sa ba wanda ya cika sifofi irinsa, to haka nan ba zai iya yin zalunci ba. Wannan maganar ba ta da kyau. Allah ba zai kore wani abu ba ya yabi kansa da shi, sai idan abin zai yiwu amma ya ƙi saboda cikarsa da cikar adalcinsa. Amma inda ba zai iya yi ba, ba zai zama yabo ba ya kore wa kansa. Abinda ba za ka iya yi ba, don ka ce ba za ka yi ba, ba yaban kanka kai ba, don daman ba za ka iya ba. Amma abinda za ka iya yi ka ce to na fasa ba zan yi ba, to in abin rashin yin sa kamala ce, to ka tabbatar wa kanka kamala. Saboda ka kaga ashe ba za a ce az-zulmu laysa maqduran ala Allah ba, ai Allah ba zai iya yin zalunci ba. Saboda haka in ya kore abin da yake zalunci ne, ya kore wani abu saboda baya cikin abin da yake a cikin kudararsa, ba mumkin ba ne, mustahil ne, muhal ne, muhal kuma Allah ta'ala ya kore wa kansa shi. Wannan babu yabo a ciki. Kuma Allah ta'ala ba zai ce da kai wanda da ya aikin ƙwarai kada ya ji tsoron zalunci, kada ya ji tsoron a tauye masa. Me zai sa ka ji tsoron abin da ba zai yiwu ba? Ai ana kore maka tsoron abin da zai iya samun ka ne, ko? Saboda zai yiwu ka yi tunanin ko za a rage maka ladanka, ko za a ƙara maka a cikin abin ayyukan laifuffukan ka da baka yi ba. To sai aka ce a kakka ji tsoro, Allah baya wannan. Sauraka a cikin korewa Ubangiji ta'ala zalunci akwai tabbatar da kamalar adalcinsa, saboda yana da kamalar adalci shi yasa ya korewa kansa zalunci. Yace waja'altuhu bainakum muharraman, na sanya shi haramun a tsakankaninku, Fala tazalamu, kakku zalunci kanku, kakku zalunci junanku. Ubangiji ya haramta wa kansa zalunci, ya haramta wa bayansa su zalunci junansu. Sauraka az-zulmu, zalunci, akwai zalunci wanda yake babba da mutum zai yi na sanya wa Allah kishiya, ya sa wa Allah kishiya, ya bauta ma wani Allah. Inna shirka la zulmun azim, kamar yadda Allah ya ce abin shirka zalunci ne babba. Saboda shirka zalunci ne, saboda me? Saboda ka ɗauki haƙƙin Allah ka ba ma wani. Duk sanda za ka ɗau haƙƙin wani ka ba ma wani wanda bai cancance shi ba, ka yi zalunci. To haka nan mafi girman zalunci shine ka ɗauki haƙƙin Allah na bautarsa shi kaɗai, ya zama na ka ba ma wani kana bauta masa ba Allah ba. Shi yasa aka ce wannan shine mafi girman zalunci. Wa tilkal qura ahlaknahum lamma zalamu. Waɗannan alƙaryu ko waɗannan garuruwa duk mun halaka su ne yayin da suka yi zalunci, ma'ana yayin da suka yi shirka. Wal kafiruna humuz zalimun, ce kafirai su ne azzalimai. Saboda haka ƙololuwar zalunci da ɗan adam zai yi shine ya ɗau haƙƙin Allah ya ba ma wani Allah. Wannan shine mafi girman zalunci da babu abin da zai kankare wa bawa shi sai tuba. Tuba kawai ita ce za ta kankare wa bawa wannan zaluncin. Akwai kuma ka zalunci bawa ya zalunci kansa ta hanyar aikata laifuffuka da Allah ya hana ka ka aikata, ko barin wajibin da Ubangiji ya wajabta maka. In kai haka ka zalunci kanka. Saka duk sanda bawa ya ƙetare iyakar ubangijinsa, wa man yata'adda hududallahi faqad zalama nafsa, wanda duk ya ƙetare iyakokin Allah to ya zalunci kansa. Wa ma zalamnahum walakin kanu anfusahum yazlimun. Saboda mutum zai zalunci kansa ta hanyar aikata wani abin da Allah ya hana shi. Shi yasa Annabi Adam lokacin da ya ci abin da aka ce kada ya ci na itaciya, qala rabbana zalamna anfusana. Saboda akwai zalunci wanda yake ta hanyar aikata laifuffuka, shi ma wannan az-zulmu ne, zulmun nafsi. Akwai kuma zalunci ta hanyar ka taɓa haƙƙin da ba naka ba, ko ka cutar da wani ba bisa haƙƙi ba, wannan shi ma zalunci ne. Wanda yayi wannan to babu shakka ya shiga cikin azzalimai. Allah ta'ala ya haramta zalunci, ya haramta wa dukkan halittunsa su zalunci juna. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda ya zo a cikin Sahih Bukhari da Muslim, hadisin Abdullahi dan Umar, Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa az-zulmu zulumatun yawm al-qiyamah. Zalunci dufai ne, dufai ne a ranar gobe kiyama, duhu ne akan duhu. Annabi sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda yake cikin Sahihain har ila yau, yake cewa man kana, a cikin hadisin Abu Huraira, man kana inda akhihi mazlamatun falyatahallalha. Wanda duk ya san ya zalunci dan uwansa to ya je su warware tun gabanin ranar da za ta zo babu dirhami, babu dinari, babu kuɗin da za ka belin kanka ko ka fanshi kanka, babu wannan. A ɗauki a hasanatinsa, fa tu'khadhu min hasanati fa yu'ta li akhihi aw yu'khadhu min sayyi'ati akhihi fa yutrahu alayhi thumma yutrahu fi an-nar. Lokacin da za a ɗauki lada ayyukansa gwalagwalai masu kyau da yake fatan ya ga amfaninsu a ranar, a riƙa rabawa mutanen da ya zalunta, ko shi a ɗauko, ko kuma in babu abin da za a ɗauka na ayyukansa na ƙwarai, a riƙa ebo laifukan waɗanda ya zalunta ana zuba masa, sannan da ƙarshe a ja shi zuwa ga wuta. Saboda haka kaga ashe zaluntar ɗan adam wani abu ne da Allah ta'ala ba zai ƙyale mutum ba, matuƙar bai warware tsakaninsa da wanda ya zalunta ba. Allah zai yafe maka tsakaninsa da shi, amma in ka zalunci bawansa, wannan sai kun daidaita da shi, sai ya yafe maka ko ka mayar masa da abin da ka zalunta nashi, abin da ka ɗauka nashi. Sannan azzalimi baya kai labari, ko da zai Allah zai masa talala, to ƙarshensa ba zai kyau ba. Hadisi ya tabbata a cikin Sahihaini, hadisin Abu Musa al-Ash'ari, Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa inna Allah la yumli lidh-dhalim hatta idza akhadhahu lam yuflithu. Lalle Allah yana yi wa azzalimi talala har lokacin da zai kama shi ya damƙe shi, to ba zai kubuce masa ba. Sannan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya karanta fadar Allah, wa kadhalika akhdhu rabbika idza akhadha alqura wa hiya zalima inna akhdahu alimun shadid. Haka kamun ubangijinka yake yayin da zai kama alƙaryar da take azzalima, wato mutanen alƙarya waɗanda suke azzalimai.
Allah ce lalle kamunsa, damƙarsa mai raɗaɗi ce kuma mai tsanani. Saboda zalunci ba abu ne wanda yake da sauƙi ba. Shi yasa addu'ar wanda aka zalunta take cikin addu'o'in da Allah yake karɓa, cikin mutanen da ake karɓar addu'arsu ba tare da la'akari da addininsu ba ko la'akari da salaharsu, nagari ne ko ba nagari ba, su ne shi ne wanda aka zalunta. Wanda duk aka zalunce shi akan wannan zaluncin ya ɗaga hannu ya roƙi Allah, to Allah zai bi masa kadinsa ba tare da la'akari wani addini yake ba, ko kuma a ce mutumin kirki ne ko ba mutumin kirki ba ne. Saboda haka kowa ya zaka zalunta, in ya nemi Allah ya karɓar masa haƙƙinsa, to Allah ta'ala kamar yadda ya tabbata cikin hadisi yana cewa la'ansurannahu walau ba'da hin. Allah ya rantsuwa cewa izzati wa jalali, na rantsi da izzata da girma na sai na taimake shi ko ba yanzu ba ne. Saboda haka annabi ya ce wa Mu'adh ibn Jabal, ittaqi da'watal mazlum, ka shiga hankalinka ka guji addu'ar wanda aka zalunta. Fa innahu laysa bainaha wa bain Allah hijab, ba ta da shamaki tsakaninta da Allah. Saboda haka ashe kaga abu ne mai girman gaske. Shi yasa hadisin Allah ta'ala ya fara faɗa wa masa bayansa cewa shi kan kansa ya haramta kansa zaluncin nan, dan me ku za ku yi? In ya ga dama ya murtsike ku gaba ɗaya bai zalunce ku ba. Kamar yadda ya zo hadisin Ibn Dailami, hadisin Zaid ibn Thabit, hadisin Abdullahi dan Mas'ud, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce da Allah ta'ala ya ga dama zai halaka na sama da na ƙasa cikin halittunsa duka kuma bai zalunce su ba. Law azzaba Allahu ahla samawati wa ahla ardihi la'azzabahum wa huwa ghairu zalimin lahum. Allah da zai azabta mutanen da suke sama da ƙasa, ya ce zan azabta su ba tare da ina masu mai zalunci su ba. In kuma ya ji kansu, walau rahimahum lakanat rahmatuhu khairan min a'malihim. In kuma ya ji kansu, to rahmat da zai musu tafi ayyukansu. Saboda haka duk abin da ya same ka daga Allah, in na ni'ima ne falalarsa ce, in kuma ba na ni'ima ba ne, na wani bala'i ne ko ta musiba, to adalcinsa ne, adalcinsa ne. Shi yasa ya zo a cikin hadisin Abdullahi dan Mas'ud da Imam Ahmad ya rawaito, wanda Annabi sallallahu alaihi wa sallama yake cewa ba wani abin damuwa ko bakin ciki da zai samu bawa sannan ya buɗe baki ya ce, Allahumma inni abduka wa ibnu abdika wa ibnu amatika nasiyati biyadika adlun fiya madin fiya hukmuka adlun fiya qada'uk أسألك أن تجعل القرآن ربيع قلبي ونور صدري وجلاء حزني وذهاب همي وغمي إلا أذهب الله همه وأبدله مكانه فرحا. النبي صلى الله عليه وسلم يقول باب wani bawa da wani abin damuwa zai same shi, sannan ya daga hannu ya yi addu'a ya ce, ya Ubangiji, ni bawanka ne, ɗan bawanka, ɗan baiwarka, makwarkwaɗata tana a hannunka, hukuncinka a kaina mai zartuwa ne, abinda ka hukunta kuma a kaina adalci ne, madin fiye hukmuka adlun fiye qada'uk. Ce ka sanya alqur'ani ya zama danshin zuciyata, rabi'a qalbi wa Nura rabi'a qalbi wa nura sadri, ya zama hasken kirjina, ya zama abin tafiyar da bakin ciki na da damuwata. Nabi sallallahu alaihi wasallam ya ce sai Allah ya tafiyar masa da bakin cikinsa da damuwarsa, ya canza masa wannan damuwar da farin ciki. Sahabbai suka ce, ya Rasulullahi, ba ma koyi wannan addu'a ba? Ya ce ai haƙƙi ne duk wanda ya ji wannan addu'a ya koye ta. So bawa har kullun ya sallama wa Allah cewa duk abin da ya hukunta masa adalci ya masa. Allah ta'ala baya abin da ba adalci ba. Saboda shi ma bawa ya yi ƙoƙarin kwatanta adalci, wannan shi zai ƙara shi kuma kusanta shi da Allah.
Ya kwatanta adalci ya samu kusanci da Allah. I'dilu huwa aqrabu littaqwa. Yace ya ibadi innakum tukhti'una bil-laili wan-nahar wa ana aghfiru adh-dhunuba jami'an wala ubali fastaghfiruni aghfir lakum. Ce ya ku bayina, ku fa kuna kurakurai ba dare ba rana, wa ana aghfiru dhunuba jami'an, ni kuma ina gafarta zunubai gaba ɗaya, wala ubali, kuma wannan bai dame ni ba. Fastaghfiruni aghfir lakum, don haka ku nemi gafarata, ni kuma zan gafarta muku. Saboda haka Ubangiji ta'ala yana da al-maghfiratal ba, gafara ta gaba ɗaya. Kowane irin laifi kake, kace ko Allah ka tuba, inda kace ka tuba, Allah na tuba, ka yafe min, ka gafarta min, ba zan ƙara ba, Allah zai yafe maka. Wani al-maghfira ce al'amma. Qul ya ibadiyal ladzina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah inna Allaha yaghfiru dhunuba jami'an innahu huwal ghafurur rahim. To wani al-maghfira sharadin ta shine tuba. Zaka samu wannan gafar amma lokacin da ka tuba. Saboda ka duk laifin da kake wa Allah, ƙololuwar laifin da za a yi wa Allah shi shirka, shine ka haɗa wani da shi, ka ba ɗauki haƙƙinsa ka ba wani, shine mafi girman laifi da bawa zai yi wa Allah ta'ala, mafi girman zunubi. Kamar yadda ya zo hadisin Ibn Abbas, hadisin Abdullahi dan Mas'ud, inda ya tambaya Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa wani zunubi ne yafi girma? Ce an taj'ala lillahi niddan wa huwa khalaqaka, ka sa wa Allah kishi alhali shi halicce ka, shi yayi ka, maimakon ka bauta masa. Ya ayyuhan nasu ubudu rabbakum allazi khalaqakum, maimakon kai wannan sai ka sa wa Allah kishi. To wannan shi fi komai girma. To amma da zaka tuba, ka duba da Allah ta'ala ya yi maganar masu cewa Isa dan Allah ne ko Allah ɗayan uku ne ko alloli uku ne. Laqad kafara alladhina qalu inna Allaha thalithu thalatha wa ma min ilahin illa ilahun wahid wa in lam yantahu amma yaquluna la yamassanna alladhina kafaru minhum azabun alim. Sai ya ce afala yatubuna ila Allahi wa yastaghfiruna wallahu ghafurur rahim. Ka duba fa, cewa suka yi Allah yana da ɗa, cewa suka yi Allah uku ne. Laifin da Allah ta'ala ya ce takadu samawati yatafattarna minhu wa tanshaqqu al-ardu wa takhillu al-jibalu hadda an da'u lir-rahmani walada wa ma yanbaghi lir-rahmani an yattakhidha walada kullu man fi samawati wal ardi illa ati ar-rahmani 'abda. Laifin da Allah ce kaburat kalimatan takhruju min afwahihim in yaquluna illa kadhiba. Wannan laifin Allah da ya faɗe shi ya ce sun kafirta wanda za su ce Allah uku ne. Ci in har ba su bar wannan magana ba, to lalle azaba mai raɗaɗi za ta same su. Sai dawo sai ce afala ya tubu na ilallahi wa yastaghfiru, ba za su tuba ba, su tuba zuwa ga Allah su nemi gafararsa. Allah fa mai gafara ne mai rahama. Ka duba Allah ta'ala inda yake cewa innal ladzina fatanul mu'minina wal mu'minati, sai ce me, summa lam yatubu falahum azabu jahannam wa lahum azabul hariq. Al-Hasan al-Basri ya ce ma akrama Allah, ma akrama azabu awliya'ah thumma arada lahum at-tauba. Cewa ya kai Allah karamci, sun yi wa masoyansa azaba. Innal ladzina fatanul mu'minina wal mu'minati, waɗanda suka fitini maza suka fitini mata, suka kashe su, suka wato salwantar da rayuwarsu da dukiyarsu, suka jefa su cikin bala'i. Amma duk da haka sai Allah yake musu tallar tuba, sai ce thumma lam yatubu. Kaga duk da wannan azabtarwa da za su yi wa masoyansa da fitinar su da za su yi, da za su tuba Allah karɓa su zai. Sai ce thumma lam yatubu, sai ce falahum azabu jahannam wa lahum azabul hariq. Saboda haka Ubangiji ta'ala har kullun hannunsa a shimfiɗe yake, da daddare dan ya karɓi tuban wanda ya laifi da rana, da rana dan ya karɓi tuban wanda ya laifi da daddare. Ashe kaga duk wanda ya shiga wuta ba zai zargi Allah da komai ba, bai toshe masa ƙofofi ba, ba a ce je ka har abada ba za a saurare ka ba.
Akwai laifin da zaka yi wa ɗan uwanka ɗan adam ya ce ni da kai har abada, kai ba da bakin duniyar ne ya ce shi fa ta kun gama. Duk hanyar da zaka bi ka bi, ka kama kafa da kowa ya ce kaga in dai magana wannan ce ka ƙara min ita. Amma Allah ba haka yake ba. Duk girman laifi da zaka yi masa, da Abu Jahal ya tuba Allah zai karɓi tubansa ko ba zai karɓa ba? Zai karɓa. Abu Lahab da ya tuba Allah zai karɓi tubansa. Fir'auna da ya tuba Allah zai karɓi tubansa. Ba a kama su ba sai da suka mutu akan kafirci. To shi yasa ya ce ya ibadi innakum tukhti'una bil-laili wan-nahari wa ana aghfiru dhunuba jami'an. Kuna kurakurai, kuna laifuffuka dare da rana, ni kuma ina gafarta zunubai gaba ɗaya, wala ubali, kuma wannan bai dame ni ba. Saboda akwai al-maghfiratul amma, akwai kuma al-maghfira al-khassa, wacce Ubangiji ta'ala zai gafarta ma mutum saboda wani dalili ko saboda shafa'a, wani ya cece shi, a sassauta ko a sassauta masa wani abu da ake masa na azaba, kamar yanda za a sassauta wa Abu Talib, a fito da shi daga tsakiyar wuta, a da shi baki bakinta, a sa masa takalma na wuta wanda za su riƙa wato raɓaɓɓaka ƙwaƙwalwarsa. To wannan zai samu wannan sassaucin saboda shafa'ar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Haka mutum zai iya laifi, Ubangiji ta'ala ya yafe masa, ya gafarta masa. Ya ce ya ibadi kullukum ja'i'un illa man at'amtuhu fastat'imuni ut'imkum. Ya ku bayina, dukkan ku mayunwata ne face wanda na ciyar da shi, haka ku nemi ciyarwa ta in ciyar da ku. Ya ce ya ibadi kullukum arin illa man kasautuhu fastaksuni aksukum. Ya ku bayina, dukkaninku tsirara kuke sai wanda na tufatar da shi, haka ku nemi tufatarwa ta in tufatar da ku. Allah ta'ala shi yake azarta bawansa, shi yake azarta bawansa ta hanyar ya bashi abin da zai amfane shi bi jalbil manfa'a aw bi daf'il madarra, ko ya ije masa abin da zai cutar da shi. Bi jalbil manfa'a, ya bashi abin da zai amfane shi kamar abinci da zai ci ya amfane shi, ko ya kare shi daga abin da zai cutar da shi kamar ya bashi sutura da za ta sa rashin samun sutura a jikinsa cutar da shi zai yi. Da haka arzikin Ubangiji ko dai ya baka ta abin da zai amfane ka, ko kuma ya baka abin da zai kare ka daga abin da zai cuce ka. To duk Allah yake yin wannan. Wannan baya nuna cewa babu sabab. Ubangiji ta'ala ya kaddara komai da sababinsa, amma shi sababin ba shi ne mai bayarwa ba, Allah shi ne mai bayarwa. Illa iyaka ya sanya wannan wata alama ce ta ka samu abin, kamar yadda ya sanya ci alama ce ta in kana buƙatar kawar da yunwa ka ci don ka ƙoshi, kana ƙirƙishi ka sha don ka ƙoshi, ba ka da lafiya ka nemi magani don ka warke, kana son ‘ya'ya ka yi aure don ka samu. Wannan da asbab ne, asbab ne, kuma daga riƙe su yana daga cikin tawakkali. Amma dogaro da asbab su kaɗai, ka manta da almusabbib, to wannan haɗari ne, haɗari ne. Kamar yadda baya dacewa ka ce kawai ka riƙe Allah amma ba za ka bi asbab ba, kuma kana neman wani abu a gurinsa, shi ma wani haɗari ne. Tamamu tawakkul shine ka riƙe asbab tare da allaka zuciyarka kuma ga almusabbib. Hanya kaza ita ce Allah ta'ala ya shata ta a samu kaza, to bara in bi wannan hanyar tare da fatan Allah ya sa in dace. Wannan shine aqidar mumini, kuma ita ce aqidar da ya kamata mumini ya zama yana da ita. Saboda ka ciyarwa da shayarwa asali Allah ta'ala shi ke bayarwa, amma bai kore cewa kai ma kana iya ciyar da wani ba. Wa alal mauludi lahu rizquhunna wa kiswatuhunna bil ma'ruf. Allah ce wanda aka yi wa haihuwa Ya ciyar da matar da ta abin nan ta haifan masa da, ya tufatar da ita. Kaga ya jingina masa ciyarwar da tufatarwar. Saboda me? Saboda shine sabab, shine sabab. Wannan jingina abu ne zuwa ga abu, zuwa ga wani saboda kasancewarsa sabab. Allah ta'ala na cewa yatiman za maqraba fakku raqaba aw it'amun fi yawmin zi masghaba, yatiman za maqraba aw miskina za matraba. Ashe kaga zaka iya ciyar da wani miskini, mabukaci, maraya, da zaka iya taimaka masa. Saboda haka wannan baya kore abin nan, baya kore cewa Allah ta'ala shine mai bayarwa. Allah ta'ala na cewa la tu'tu sufa amwalakum allati ja'ala Allahu lakum qiyaman farzuquhum fiha waqsuhum wa qulu lahum qawlan ma'rufa. To amma mai bayarwa, mai hanawa na hakika shine Allah. Inna Allaha huwa razzaqu dhul quwwati wa huwa yut'imu wa la yut'am. Shike ciyarwa, babu mai ciyar da shi. Ma uridu minhum min rizqin wa ma uridu an yut'imun, inna Allaha huwa ar-razzaqu dhul quwwati al-matin. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa innama ana al-qasim wallahu huwa al-mu'ti. Dukiyar nan da kuke gani tana zuwa, ni rabawa ne aiki na, amma mai bayar da ita a hakika Allah ne. Ba ni ne na baku ba, Allah ne baku. Ni ya sanya wuta a hannuna ne in raba muku. Saboda tamamin tawakkali ta bawa shine ya yadda cewa Allah ta'ala shine mai bayarwa. Wannan kuma baya kore riƙe asbab. Wanda zai saki asbab, wannan ya bar abin da yake tawakkali, ya bar abin da yake tawakkali. Tawakkali ka riƙe sabab, kuma ka san cewa duk abin da yake rabanka babu mai iya riƙe maka shi. Ma yaftahi Allahu lin-nasi min rahmatin fala mumsika laha wa ma yumsik fala mursila lahu min ba'dihi wa huwa al-azizul hakim. Haka abin da Allah ta'ala zai saki na rahamarsa babu wanda ya isa ya riƙe shi, abin da kuma ya riƙe to ba wanda zai sake shi. To sanin waɗannan abubuwa cewa daga Allah suke, shi yake, shi yayi ka, ya baka ci da sha, ashe kaga ya kamata ka bauta masa, tunda har shi zai maka wannan. Kamar yadda ya ce ya ayyuhan nasu ubudu rabbakum alladhi khalaqakum wal ladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Sai ya ce alladhi ja'ala lakum al-arda firashan was samaa bina'an wa anzala min as-sama'i ma'an fa akhraja bihi min ath-thamarati rizqan lakum. Kaga sai ya hada batun bautarsa da kuma arzikin da ya baku. Allahu allazi khalaqakum thumma razaqakum thumma yumitukum thumma yuhyikum hal min shuraka'ikum man yaf'alu min dhalikum min shay subhanahu wa ta'ala amma yushrikun. Kaga Ubangiji ta'ala ya hada, shi ya halitta, shi yake azartawa, shi yake kashewa, shi yake rayawa. A cikin ababen da kuke bauta ba Allah ba, akwai wanda yake yin wannan ko yake ɗaya daga cikin waɗannan abubuwa? Babu. Ashe wanda zai yi maka waɗannan abubuwa ya kamata ka tsarkake shi da bauta shi kaɗai. Shi yasa Annabi Ibrahim alayhi salam cikin wa'azin da yake wa mutanensa na su bar abin da suke bauta ba Allah ba, su dawo su bauta Allah shi kaɗai. Qala afara'aytum ma kuntum ta'budu antum wa aba'ukum al-aqdamun fa innahum aduwwun li, ce illa rabbal alamin. Sai ce me? Allazi khalaqani fa huwa yahdi, wallazi huwa yut'imuni wa yasqin, wa idha maridtu fa huwa yashfin, wallazi yumituni thumma yuhyin, wallazi atma'u an yaghfira li khati'ati yawm ad-din. Kaga sai ya musu hujja da cewa shi Allah ta'ala kaɗai zai bautawa. Saboda me? Saboda ya ce shine wanda yake allazi khalaqani fa huwa yahdi, shine ya halicce ni, da haka shi zai nuna min hanyar da ya kamata in bi. Shi yayi ni, shi ya san mecece maslahata, me zan bi in samu maslaha, me in nayi kuma zai cutar da ni. Shi ya kamata yi min wannan bayani in saurara, ba wani abu ba wanda bai halitta ba, bai da halittar komai. Wallazi huwa, ku duba siyakin ayoyin, allazi khalaqani, allazi fa huwa yahdin, ya ce fa huwa yahdin, sai ya sake cewa wallazi huwa yut'imuni wa yasqi, kuma shi shine mai ciyar da ni ya shayar da ni, shine mai bani shiriya, shine mai ciyar da ni, shine mai shayar da ni. Wa idza maridtu, inna rashin lafiya, fa huwa Shine mai bani lafiya. Sai ya ce wallazi yumituni, bai ce huwa. Kun ga a nan ba huwa. Wallazi yumituni thumma yuhyin. Me yasa can da aka yi ta sa huwa huwa huwa, amma da aka zo maganar rai da mutuwa sai ba huwa? Saboda kowa ya san cewa da rai da mutuwa Allah ne kawai ke ba. Amma waɗancan wani zai ja shiriya, zai ce ai shi ma gumakan suna shiryar da su, ko ya faɗi wani ya ce shi ma yana ɗora shi akan hanya, ba sai ka kawo masa aya ko hadisi ba. To sai ya nuna masa cewa shi kaɗai ne yake wannan, fa huwa yahdin. Haka nan ciyarwa da shayarwa, wani zai ce ai shi baban shi yake ci da shi, baban shi da baba shi ne suke ba shi abinci, ko uban gidansa ne yake ɗaukar nauyinsa, saboda haka a daina masa wannan maganar ma, shi ba zai fahimta ba. To ya ce a'a, shi ɗai Allah shi yake abin nan. Cewa idza maridtu, in na yi rashin lafiya, wannan ladabin magana ne. Maimakon ya jingina wa Allah mara lafiya rashi, ya ce Allah yake sa min rashin lafiya, wannan babu ladabi. Sai ya jingina wa kansa rashin lafiyar, ce idan na yi rashin lafiya fa huwa yashfi, shi ne yake bani lafiya. Dan nan ma wani zai iya ja ya ce ka ina akwai hanyoyin samun lafiya da yawa, ba ka je asibiti ba ne, ba ka samu ƙwararren likita ba ne. Annabi yana cewa at-tabibu huwa Allah, cikakken likita shine Allah. Duk wani likita al-mutatabbib ne, mai dan buga-bugar magani ne, amma likitan hakika shine Allah. Sai ya ce fa huwa yashfi. Amma da aka zo batun mutuwa da rai sai ya ce wallazi yumituni thumma yuhyin. Dan a nan babu wanda ya isa ya ja cewa da mutuwa da rayuwa da hannun Allah take. To waɗannan abubuwa su ne za su sa bawa ya fahimci cewa Allah ta'ala shi kaɗai ne ya kamata ya bauta, ba wani ba. Sannan ya sake cewa ya ibadi kullukum dallun illa man hadaitu fastahduni ahdikum. Ya kowa ina dukkanin kubatattu ne sai wanda na shiryar da shi. Shiriya gaba ɗaya tana shiriya kashi huɗu ce. Alhidaya arba'atu aqsam. Akwai hidaya al'amma, hidaya gamammiya wacce ɗan adam da dabbobi duk sun yi tarayya a cikinta. Ita ce hidayar ka san maslaharka. Saboda haka kai ɗan adam ka san abincinka, ka san abin shanka, ka san wannan abinci na ne na ɗan adam zan ci. In ka ga abincin dabbobi za ka kauce, ba ka ci ba. Allah nuna maka wannan. Dabba ma kuma ya nuna mata wannan, ta san abincinta, ta san abin da ka san abin da zai cuce ka. Zaka ka san abin da in ka gan shi zaka gudu, ka san wanda zaka tsaya. Ita ma dabba ta san wanda za ta cuce ta. Da bera ya ga mage zai fita guje, ba zai tsaya ba. To wannan hidaya ce amma. Allazi khalaqa, allazi qaddara fahada, allazi qaddara fahada, sabbih isma rabbikal a'la, allazi khalaqa fasawwa, wallazi qaddara fahada. To wannan hidaya ce amma, shiriya ce ta kowa da kowa, da dabba da dan adam duk sun yi tarayya a nan. Baka da wani fifiko akan dabba a nan, dan ka san maslahar ka, ka san meye abincinka, me zaka ci ka sha, me zaka, ina zaka kwanta. Dabba ma ta san wannan. Akwai hidaya ta kira, a nuna maka hidayatul bayan, a yi maka bayani, a gaya maka Allah, a gaya maka hanyar da zaka bi ka tsira a ranar gobe kiyama, ka samu rabauta a gurin Allah, ka samu karbuwa a gurin Allah. Ita ce hidayatul bayan. Ita ce wadda annabawa da magadansu suke yi. Duk annabawa suna kiran mutane, suna shiryar da su shiriya ta bayani, kamar yadda Allah ta ce li kulli qaumin innama anta munzir wa li kulli qaumin had. Kowane mutum, kowaɗanne mutane, kowace al'umma akwai mai shiryar da ita, wato akwai wanda zai karantar da ita yana gaya mata Allah. Allah ta'ala yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam innaka la tahdi man ahbabta walakin Allah yahdi man yasha wa innaka latahdi ila siratin mustaqim. Allah ya ce Annabi wa innaka latahdi ila siratin mustaqim, lalle kai kana shiryarwa zuwa ga tafarki madaidaici. To wannan hidaya ce ta bayan, hidaya ce ta irshad. Duk malamai da suke karantarwa, suke wa'azi, suke nasiha, duk suna yin wannan aiki ne na shiryarwa. Ita ce shiryarwa nau'i na biyu. Akwai shiryarwa Hidayatu tawfiq, hidayatu tawfiq wal qabul, ka samu gamdakatar da dacewa ka karɓi abin da ake gaya maka, to wani aikin Allah ne. Za a yi maka bayani, Allah kuma shi zai ɗora ka ya baka dacewa ka karɓi wannan. Shine abin da Allah ya korewa Annabi sallallahu alaihi wasallam, innaka la tahdi man ahbabta walakin Allah yahdi man yasha. Ba za ka shiryar da wanda kake so ba, Allah shi yake shiryar da wanda ya so. Man yahdillahu fa huwa al-muhtadi, wanda Allah ya shiryar shine shiryayye. Saboda wannan shiriya ita ce ta tawfiki, ita ce wacce Allah ta'ala shi kadai yake yin ta. Man yuridillahu an yahdiyahu yashrah sadrahu lil islam wa man yurid an yudillahu yaj'al sadrahu dayyqan harajan ka'annama yas'adu fis sama. To sai shiriya ta huɗu ita ce al-ihtida'u li thawab, ranar gobe kiyama bayan an gama hisabi ka cancanci ka samu abin da duk ka cancanta na lada, a ce maka to ga abin can, bismillah, a nuna maka. Ita ma wannan wata shiryarwa ce ta musamman. Shi yasa yan aljanna in sun shiga aljanna ce alhamdulillahi alladhi hadana li hadha wa ma kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Inna Allah yudkhilu alladhina amanu wa amilus salihati jannatin tajri min tahtiha al-anhar yuhallawna fiha min asawira min dhahabin wa lu'lu'a wa libasuhum fiha harir wa huɗu ila at-tayyib min al-qawli wa huɗu ila siratil hamid. Wannan yan aljanna kenan. Saboda haka Allah ya nuna musu hanyar da za su samu, za su yi wa junansu magana mai daɗi, salamun salamun. Wannan shiriya ce ta musamman da Allah ta'ala zai yi wa bayansa, kamar yadda wanda ya ɓace a duniya to zai gamu da ɓacewa kuma ta lahira. Man kana fi duniya a'ma fa huwa fil akhirati a'ma wa adallu sabila, man kana fi hadhihi a'ma fa huwa fil akhirati a'ma wa adallu sabila. Saboda haka mutumin da yake makaho yana fagamniya a nan bai san hanyar Allah ba, a lahira ma haka zai tashi yana fagamniya, ya ma fi dabircewa a can, tunda nan da sauƙi, wataƙila in ya dabirce zai samu masu kama hannunsa, amma ban da can. A can Ubangiji ta'ala zai tashe shi makaho, wa nahshuruhum yawmal qiyamati ala wujuh, wa nahshuruhum yawmal qiyamati ala wujuhihim umyan wa bukman wa summa ma'awahum jahannam kullama khabat zidnahum sa'ira. A tashe shi, wato a tashe shi kurma, makaho, makaho, bebe kurma, baya ji baya gani baya iya cewa komai, dandan sakamakon yadda ya toshe kunnensa a duniya. Ana faɗa ya nuna bai ji ba, ana karantawa ko oho ko a jikinsa bai ma damu ba. Duk wannan babatin da ake ta yi karatuttuka ko ina, a sa a nan, a sa a nan, shi wallahi ko a jikinsa ba abin da ya dame shi, kawai har ma gagarsa yake da auragiyarsa. To sai an je lahira, man arada an zikri fa inna lahu ma'ishatan danka wa nahshuruhu yawm alqiyamati a'ma qala rabbi lima hashartani a'ma wa qad kuntu basira qala kadhalika atatka ayatuna fanasitaha wa kadhalika al-yawma tunsa. Wanda a nan yana tafa gamniya, ya rufe idansa, baya son ya ga masu faɗar gaskiya. Da ya gansu zai ce ga masu takura jama'a, yanzu na ya maka nasiha, yanzu na ya ci gyaran ka. Saboda ka baya son ya ga gaskiya, baya son ya ga masu faɗarta, ya toshe kunne, baya son ya ji ta. Saboda haka ya zama kurman tilas, ya zama kawun tilas a duniya. To a lahira haka zai tashi ya gan shi dindim, kuma wai har ya riƙa mamaki, ya za a yi shi fa yana gani, ko ciwon ido baya yi a duniya. Wa qad kuntu basira, gani fa nake tar, amma yanzu in tashi bana gani. Sai a tuna masa, kazalika atatka ayatuna fanasitaha, haka ayoyinmu suka zo maka kai biris da su, kai ma ba haka yau za a yi biris da kai. Allah ya ce to wa kazalika najzi man asrafa wa lam yu'min bi ayati rabbih wala azabul akhirati ashaddu wa abqa. Dan kakka ɗauka wani mutum ne ake ba da kissarsa, a'a, duk wani wanda yayi katobara haka Allah ya ce haka za mu sakan ka masa.
Ba wai magana bace ta wani mutum ko wata kissa ko wani tarihi na wani wanda shi kadai abin zai shafa. A'a, man asrafa, duk wanda ya wuce iyaka, ya tsallake hududin Ubangiji, haka Ubangiji zai masa sakamako. Wannan shine aljaza'u min jinsil amal, irin aikin da mutum yayi, irin abin da zai gani na sakamako. Yace ya ibadi innakum lan tablughu dhurri fatadurruni wa lan tablughu naf'i fatanfa'uni. Ya ku bayina, ba ku isa ku cutar da ni ba, ballantana ma har ku cutar da ni, ballantana ku cutar da ni. Ba ku isa kuma ku amfane ni ba, ballantana ma ku amfanar da ni. Allah ta'ala alaƙarsa da bayinsa alaƙa ce ta rahama da tausayi da ƙauna da yake muku, amma ba wai alaƙa ce ta masalih ba, kamar alaƙar mutum da mutum, alaƙa ce ta maslaha. Saboda haka in an yi maka ka yi, in ba a yi maka ba ka ce ba na yi. Wanda ya kyautata maka ka kyauta masa. A duniya alaƙar shugabanni da mabiyansu alaƙa ce ta amfanar juna. Saboda haka yana son ya ga masu amfanarsa sun yawaita, kuma yana tsoron su cutar da shi, yana tsoron su cutar da shi. To alaƙar Ubangiji ba haka take ba. La yahzunuka allazi la ya ayyuhan nabiy la ya ayyuhar rasul la yahzunka allazina yusari'una fil kufri min innahum lan yadurru Allah shay'a. Ba za su iya cutar da Allah komai ba. Ba za su man yanqalib ala aqibai falan yadurra Allah shay'a. Wanda duk ya juya yayi birjirewa Allah, to ba zai cutar da Allah komai ba. Haka Ubangiji mawadaci ne, cikakken mawadaci. Wa qala Musa in takfuru antum wa man fil ardi jami'a fa inna Allah la ghaniyyun hamid. Allah ce in Nabi Musa ya ce wa mutanensa, inda ku da duk wanda ke sama da ƙasa za su kafirce wa Allah, to Allah haƙiƙa cikakken mawadaci ne shayabo. Saboda yana da wadata. Wa in takfuru fa inna lillahi ma fis samawati wa ma fil ardi wa kana Allahu ghaniyan hamida. In kuka kafirce, to abin da yake sama kakku manta da duk abin da yake ƙasa na Allah ne fa. Haka Allah mawadaci ne. Lokacin da Allah ya wajabta hajji, ce walillahi ala nas hajjul baiti man istata ilayhi sabila, sai ya ce man kafara fa inna Allaha ghaniyun 'anil alamin. Ya wajabta hajji, ce gashi nan aje hajji ga duk wanda ya samu iko. To kakka ɗauka yana da wata buƙata ne a cikin aikin hajjin da za ka riƙa yi masa, ka riƙa jan aji. Ce a'a, wanda duk ya kafirce fa inna Allaha ghaniyun, Allah fa wadatacce ne ga barin duniya gaba ɗaya, da halittar gaba ɗaya Allah ya wadatu gabarinta. Saboda shi ba shi yake buƙata. Inna lillahi wa in takfuru fa inna lillahi ma fis samawati wal ardi wa kana Allahu aliman hakima. Saboda abin da yake sama da ƙasa duk na Allah ne. Ku kuke da buƙata a gunsa, ba shi yake da buƙata a gunku. Ya ayyuhan nasu antumul fuqara ila Allah wallahu huwal ghaniyyul hamid. Ce ya ku mutane, ku ne kuke da bukatuwa zuwa ga Allah, amma Allah mai cikakken wadata ne. Saboda haka Ubangiji ta'ala wadatacce ne, baya buƙatar amfani daga gun kowa, ba kuma ya tsoron wani ya cutar da shi, kamar yadda shugabanni na duniya sukan ji tsoron mabiyansu kar su cutar da su, sukan yi fatan su samu amfani daga mabiyansu. Allah baya da wannan. Sannan ce ya ibadi law anna awwalakum wa akhirakum wa insakum wa jinnakum kanu ala atqa qalbi rajulin wahidin minkum ma zada dhalika fi mulki shay'a. Yace ya ku bayina, da a ce na farkonku da na ƙarshenku da mutanenku da aljanunku kanu ala atqa qalbi rajulin wahidin minkum, za su kasance a bisa mafi tsoron zuciyar mutum ɗaya daga cikinku, wannan ba zai daɗi komai a cikin mulkina ba. Sannan ce ya ibadi law anna awwalakum wa akhirakum wa insakum wa jinnakum kanu ala afjari qalbi rajulin wahidin minkum ma naqasa dhalika min mulki shay'a. Yace haka nan da a ce na farkonku da na ƙarshenku da mutanenku da aljannunku za su kasance a bisa mafi fajircin zuciyar mutum ɗaya daga cikinku, Wannan ba zai tauye komai daga cikin mulki na ba. Insha Allah a karatu na gaba, ko in ce a karatu na can gaba, insha Allah za mu ƙarashe sharhin hadisin. Abinda muka yi daidai Allah ya ba mu lada, na kuskure Allah ya fi mana. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.